Hadiza Gabon.
Me yasa ka zaɓi Hadiza?
Saboda na fi kusanci da ita akan dukkan sauran.
Ka fi sanin halinta.
Na fi kusanci da ita akan dukkan sauran kuma I think everybody will bear me witness that kawai muna da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya jama'a, yau gani ga ogana. Kowa dai ya san wannan ogana ne, kuma ba ku sani ba ku sani. Wato Soja Boy. Sunana Abdullahi Sharif, kai ko za mu iya sanin cikakken suna?
Sunana Usman, an fi kirana da Soja Boy, Sojaboy.
San fa amma dai bara mu shiru. Soja Boy, Soja Boy, Soja Boy. Soja Boy.
Sakwatawan Shehu.
Eh, to aka samu Soja Boy?
Sunana Soja Boy ya samo asali daga aikin sojan da na yi. Ni na yi aikin soja na tsawon shekara 12.
Shekara 12.
Sannan na daina, ya. So tun kafin in shiga soja ina son harkan waƙa da fim. Kuma ina sojan ma ban daina ba. Ina harkan waƙa kuma ina fim. So daga baya sai na ga wanne ne zan yi amfani da shi a matsayin stage name nawa. Sai na yi picking Soja Boy.
Na gane. Wato yanzu dai aikin ku na soja, idan har kana so ka yi harkar industry, dole sai dai ka ajiye musu aikin su.
Eh to.
Soja ya zama celebrity ba kamar yadda kake yanzu.
Eh to, a tsarin aikin ba daidai ba ne, amma ka san mutum da abin da yake so.
Haka ne.
Kawai ni a lokacin gaskiya bana jin magana ne, saboda ni fim da waƙa nake so. Ina gidan aikin sojan kuma ina yin kayana. Allah da ikon shi kuma da ya zama abinci na mai dan gwabe-gwabe na cikin harkar entertainment din, sai na bar aikin soja na ci gaba da harkar entertainment.
Ok, ka taso tun kana ƙarami ko kuma sai da ka shigo Kake son fim?
Tun ina yaro nake son fim. Kai, tun 2004 na fara barin Sokoto na zo Kano da sunan zan yi fim.
Emeka, sorry o.
Allah da ikonsa abin bai yi ba, na haƙura.
Sorry.
An haife mu kenan ko
A an haife ka 2004, an haife kada ka rena mutane hankali ma. Kai ba tsoho ba ne, ka ji ka na girme ka ne.
Kamar ka yi aikin soja shekara 12.
Yes, 2008.
Lokacin to yanzu ka cire a shekaru na, ka cire shekara 12, a lokacin na shan hannu.
Ni ma ko da aka yi, ko da na shiga aikin shekara 12, abin ma kai 20 ba, in kuma na kai iyakaci na kenan. That was 2008.
Kana magana 30 yanzu kake kenan.
Ina 35 yanzu, zan shiga da shida.
Okay. To ina so ka dan bani dan takaitaccen tarihin ka.
To gashi ma ka samu.
Eh to ai shine irin.
An haife ni a Sokoto, Sokotawan Shehu, Eyo what do. An haife ni a gidan Igwe area Sokoto, a cikin garin Sokoto Metropole. Na yi primary school na a ƙarshen Kadangare wanda aka fi sani da gidan Salihu Model Primary School. Na yi secondary school na a Government Technical College Runjin Sambo Sokoto. Na yi national diploma a Nuhu Bamalli Polytechnic a accounting, na yi HND a accounting, sannan kuma ina da BSc a business administration. So wannan dai shine takaitaccen inda aka haife ni kenan, Sokoto gidan Igwe.
Gaskiya ne, an ga rayuwa, ka karantu.
Alhamdulillah.
A ka karantu. Za mu shiga cikin tambayoyi don tambayoyin suna da yawa fa.
Bismillah, mu je mana, let's go.
Kawai in fara zubo su.
Eh mana, let's go. Wanda ba zan iya karɓa ba sai in barka da kayanka ba.
A dama ka karɓa.
Okay, to ba da.
Ka taɓa bacin ka shigo cikin harkar waƙa da entertaining kenan kamar Eh, so da wa ka fara haɗuwa?
Entertainment in general. Sase, akwai wani guy ana kiran shi Salisu S Fulani.
Ok, a shi ma tsoho ne gaskiya.
Eh, shi na fara sani a harkar entertainment gaskiya.
Gaskiya ne, dan shi ma duk level ɗinku ne, dan shi ma ya fara wani.
A ba shi ai ya girme ni nesa ba kusa ba.
A'a, oga, kai ɗin ma fa kawai dai kana da
To Sase ai ya kusa 50 ko ya kai ma.
Kai da shi ba ruwana.
Yawa. Ƙanina ne ai. Sase haufa. Muna tsokanan juna da shi, in ce shi ƙanina ne, ce shi yayana ne. So we do that kind of jokes.
Tsakanin waƙa da fim, wanne ka fi so?
Maganan gaskiya na fi son waƙa. Tsakanin waƙa da fim na fi son waƙa, amma ni ka san matsala na harkar entertainment ba wai ana yin ta ba ne dan so, kawai ni neman kuɗi nake. Ɗaukaka ma in babu kuɗi bana so.
A dama gaskiya akwai wanda ga su nan an ba su da ɗaukaka suna yau da face mask, ba su da kuɗin.
Eh, ai ka san mutanen mu wasu zaka ji sun ce su suna faɗakarwa ne.
Shi
Ni ba faɗakarwa nake ba.
Kai nishaɗantarwa.
Yawwa, nishaɗantarwa da kuma kasuwanci.
Business ɗinka kawai kake.
Yawwa, ba wani maganan faɗakarwa ni a gurina, saboda bana tunanin, ban sani ba fa, amma ni dai a gurina, ka gane, is my own opinion. Idan mutum ya ga kamar na masa ba daidai ba ya haƙuri, but to my own opinion ina ganin ba daidai ba ne ka haɗa kanka da rigima ka ce kana faɗakarwa, ka bar malamai su yi ta faɗakarwa.
Haka ne.
Idan kuma content ɗinka ya faɗakar ɗin, to that should go on bonus, that should go on wani abu da aka samu daga sama. Amma dai ita harkar entertainment Ana yin ta ne don business. Yanzu gashi zaka yi wannan abu, in ka ɗora a YouTube kana expecting in wata ya ƙare ka cire kuɗi. In kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar baka samu, zaka daina.
Dole ne.
So ka ji ni abin da na sa shi. Ban ce wanda suke ɗin ba ba faɗakarwa ba ne.
Na gane. Haka ne gaskiya.
Amma ni dai kasuwanci nake kuma da nishaɗantarwa.
Ok, da ka zo ka fara ka shigo, kana yin fim kana waƙa. Wane fim ɗin ka fara yi?
Fim ɗin da na fara yi ya zo da wani is kind of twisted. Ya zo da wani complication haka. So I wouldn't call the name.
Mm.
Amma dai fim na biyu da muka yi sunan shi Indon Ƙauye.
Ok.
Ya wanda aka yi shi a ƙarƙashin kamfanin Barumi. So after Indon Ƙauye na yi Marubuci, after Marubuci na yi Bini Usman. Wanda duk ni ne sponsoring. So after wa'annan kuma
Sai ka zo kana
sai na zo kawai na ci gaba da na mai da hankali a gurin waƙan, saboda fim ɗin na yi ta asaran kuɗi, ban dawo da kuɗin ba. Babu duk fina-finan da na yi babu wanda uwar kuɗin ta dawo. Balantana a ce ai maganar riba.
ballantana riba. Amma yanzu dai ai kana Yahoo Boy kuma na tabbatar.
Eh, ina Yahoo Boy, ina samun kuɗi kuma ba laifi, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Eh.
To ya irin baran ce maka tunda dai dama already ka shigo harkar Kannywood direct. Akwai wani irin ɗan ƙalubale da ka samu ɓangaren family ɗinka because kana aikin soja. Ka bar aikin soja ka shiga entertainment. So dole na san ba za ka rasa wasu ƴan maganganu daga family da friends wasu abubuwa. Ka samu irin wannan abubuwa?
Eh, na samu ƙalubale zan ce ko kuma in ce challenges, amma ni wani mutum ne wanda a rayuwa ma duk gurin da babu ƙalubale ba na son zama gurin.
Mm, mm. Gaskiya ne.
Saboda abun zai baka dariya, but orientation ɗin da na sami ne because na fara aikin soja ina ƙaramin yaro. Ido na ya buɗe a gidan soja. Ka gane? Sannan aikin soja ka san wani iri ne, especially a Nigeria. So ba wani abun da na san na samu irin so easy. Komai da nake samu a rayuwa ni sai na so na ma riga na zama wani irin mutum.
Masha.
Duk wani abun da zan ga ana challenge to ni can nake son in ci. In gwada in gani shin zan iya samun abun nan ko ba zan iya. Duk wani abun da za a ce a zauna gida a yi ta shuru, ko kuma yanzu misali a kaddara a ce mai babana mai kuɗi ni a wurin lake. Ba na son a ce ka na fi son ɗan wahala in samu wannan ya fito in fito, ba mai dukan kulli da kulli ba.
Gaskiya ne.
Amma ka gwada irin ability naka in gwada nawa.
Mm, na
In ka buge ni ba asara ba ne, experience ne. Wata ran ni ma zan buge wani, so I like that.
haka ne.
So na haɗu da challenges har yanzu maganar da muke da kai. Mahaifiyata ba ta son abin da nake yi na harkan fim da waƙa, but mutum ce wacce irin ba ta da irin ilimi na zamani. Tana da ilimin addini amma ba ta da na zamani. So ba ta fahimci ya rayuwar take ba irin wannan namu zamani.
Haka ne.
So shi yasa nake ƙoƙarin da wani lokaci mutum ce mata, "Mama, kin ga yanda ake in mutum ya samu harkar da yake dan ba a dan wasa waye waye waye." In dan dai kamin nata down da yake ina wasa da ita sai ta haƙura. Amma in yau ɗin nan zan gama mata in ce ai na daina fim da waƙa, za ta ce alhamdulillah.
Na ba ta so. Wane matsayi waƙa ta kai ka?
Eh, alhamdulillah waƙa ta kai ni da inda nake so ta kai ni, duk da dai ka san shi ɗan adam an ce da buri yake mutuwa.
Haka ne.
Amma waƙa ta kai ni inda ta kai ni saboda akwai wani program da na yi a America ana kiran shi 90 Day Fiancé, wanda wannan program ɗin mun yi shi tare da mutane da dama daga ƙasashe daban-daban. A wannan season ɗin namu ni kaɗai ne ɗan Najeriya. A cikin mu 12 da aka ɗauka a wannan program ɗin akwai waƙar da ne wadda wannan waƙa ce ta ja mun masoya a duk faɗin duniya. Wanda wannan waƙa ce ta sa nake wani abu da ake kira cameo. Na yi cameo ya kai kusan guda 7,000. Cikin 7,000 ɗin nan 6,500 ko da 700 ma kowanne sai an tambaye ni an ce in yi waƙan a ciki, ka gane? Wanda biya na ake ina wannan abun. Sannan duk cikin mu cast member ɗin da muka yi wannan show ɗin ni kaɗai ne wanda in ka je page na Instagram yanzu haka zaka iya gani na yi posting.
Mm.
Ni kaɗai ne wanda Breakfast Club radio station da yake a America, New York suka yi magana a kaina. Ni kaɗai ne wanda John Legend da shi da matan shi Chrissy Teigen suke magana a kaina. Ni kaɗai ne wanda Chris Brown ya ɗauki hotona ma ya posting kuma na waƙan. Ni kaɗai ne wanda Steve Harvey ya magana a kaina. Ni kaɗai ne wanda Miley Cyrus, wanda in ka tambayi DJ AB ma zai iya maka confirming haka. Miley Cyrus ta yi mun DM na cewa in zo mu yi remixing waƙa na, wanda abun bai samu ba mu samu damar mun yi haka ba a lokacin saboda akwai pandemic, kuma ta so in shigo America mu samu mu yi a lokacin, but unfortunately a lokacin ba zai ba in je haka abun ya zamo dai ba mu samu mun yi ba, but I believe one day it will happen. So waƙa ta kai ni kusan ko ina, kuma alhamdulillah duk abin da nake samu yanzu ko a fim ɗin da na samu ɗaukaka akan da ya waƙar ne.
Haka ne.
Yeah.
Za mu shigo cikin 'yan Kannywood.
Ok, alhamdulillah, 'yan uwa zaka ce kenan.
'Yan uwa.
Eh.
Zan baka zaɓi.
Okay.
Zaɓi uku za ka zaɓa.
Okay.
Tsakanin mutum biyu ka zaɓa ɗaya.
Okay.
Tsakanin Lilin Baba da Ali Jita.
Lilin Baba straight.
Tsakanin
In dai zaka haɗa Lilin Baba da wani, kada ma ka haɗa, zan ɗauki Lilin Baba eh, ko da wa zaka haɗa.
Kan na haɗa da
Ko da waye ne a Kannywood, in dai ka haɗa Lilin Baba.
Bari mu zo ɓangaren mata.
Okay.
Tsakanin Zara Diamond da Zara Ali.
Eh. Kowanne na playing role ɗin shi.
Eh, amma zaɓi ɗaya.
In zaɓi ɗaya? Tsakanin Zara Diamond da Zara Ali?
Mm.
Okay, Zara Diamond.
Me yasa ka zaɓi Zara?
Saboda ka tambaye ni in zaɓi ɗaya.
Eh, to amma me yasa ka zaɓi?
Tambaya kamar in zaɓi ɗaya.
Ka ce min tsakanin, na ce maka tsakanin Lilin Baba da Ali Jita, ka ce min duk da wanda na haɗa ka. In dai
In dai ka haɗa da Lilin Baba a ciki, kowaye ne zan ɗauki Lilin Baba in
To me yasa ka zaɓi Zara?
To me yasa baka mun tambaya akan me yasa nake zaɓar Lilin Baba ba, sai ka mun tambaya akan Zara?
Zan tambaye ka wani ai wannan
Duka colleagues ne, dukan su abokan aiki ne.
Eh, amma me yasa ka zaɓi?
Baka kallo da ita muke fim ɗinmu na Yahoo Boy, kuma ita ce leading character.
Ɗaya.
Tana da mutunci.
Biyu.
Akan aiki na takan jajirce fiye da abin da ma ni kaina zan yi. In mun yi aiki mun gama, ba ta tambaya na in bata kuɗi, sai in na ɗauki kuɗin na bata. So at least and tana respecting nawa.
Kana da
So
Sai tambaya na gaba.
Okay.
Tsakanin Umar M Sharif da Hamisu Breaker.
Umar M Sharif.
Shi me yasa ka zaɓe shi?
Saboda Hamisu Breaker abokina ne, Umar M Sharif abokina ne. Amma mun fi kusanci da Umar M Sharif. Ba mu da matsala da Hamisu Breaker. Bai da kuma wata illa a gurina. Ban tsane shi ba, ba wani pro in fact ni ban tsane kowa ma a Kannywood. Ba mu da wani problem, but kusanci, mun fi kusanci da Umar akan Breaker.
Na gane.
So
Yanzu a ce a cikin mata uku na Kano dole sai ka aure. Ba za ka aura tsakanin Hadiza Gabon da Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi.
Ni ga wacce zan aura.
Tsakanin mata uku.
Ba dai mace ba a Kannywood?
Mata uku a Kano, wannan uku. Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, a ce za ka aure ɗaya daga ciki. Sai za ka iya aure.
Dole suna aure ɗaya daga cikin su?
A misali ne, a ce dole ɗaya za ka aure daga cikin su.
Hadiza Gabon.
Me yasa ka zaɓa?
Saboda na fi kusanci da ita akan dukkan sauran.
Ka fi sanin halin.
Na fi kusanci da ita akan dukkan sauran kuma I think everybody will bear me witness that kawai muna da
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Kyakkyawar mu'amala da ita fiye sukan su ɗin gaba ɗansu. Rahama Sadau ma muna mu'amala, a Nafisa ma muna da mu'amala, amma dai mu'amala ta tafi ƙarfi daga gaban shi. Kuma rayuwa, ni ka san matsala na ban da filter, so ina ganin zai fi kasancewa ka yi adalci akan abin da ka sani akan wani Yawwa, dukan su ban san wani matsalolin su ba gaskiya, ban san wani problem ɗin su ba, amma tarayya na da Gabon is kind of close.
wanda baka sani ba.
Kusan zai wahala mu sati da Gabon ba mu yi magana ba, ko ta chat ko kuma maybe in na bi ta gurin shop ɗinta in tsaya mu gaisa ko wani abu dai haka.
Haka ne. A cikin waƙoƙin da kai, wace ce bakan damiya?
Kai, an yi waƙa na ba wanda ba na so. Kawai ni waƙa na abin da zan iya cewa shine Maybe pattern ɗin waƙa na ya ɗan sha bamban da irin pattern ɗin waƙoƙin da ake a arewa. Amma ni ma kamar zan ɗan yi switching ɗan yi nanaye nanayen nan so that mutane za su fahimta na cewa na iya nanayen, because waƙoƙina, they are all sweet. I don't know which one to throw away, I'm telling you. They are all sweet. You can't deny that fact. Ko baka jin daɗin waƙoƙina?
A ina ji mana.
Tsakaninka da Allah, kada ka sa filter.
Kamar haka dan sa
In baka ji ka gaya mun, in ka gaya mun sai in gyara. In baka gaya mun ba, in ka bar ni a duhu ba zan gane ba.
Ai ni na san ina ji ne, shi yasa na ce maka ina ji. Kawai abin da na tambaye ka shine dole a cikin waƙoƙi da mutum yayi dole akwai wacce shi kanshi yana jin daɗin ta. Maybe in ka shiga mota kana ɗaya daga cikin wacce kake kunna, maybe kuma it's hardly ka wuni baka ji ta ba.
Wato akwai wasu sababbin waƙoƙi ne da nake da su yanzu a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda muka sani.
Wayanda kuka sani?
Wanda wannan naka ne. Baka ga ba su zama na mutane ba.
Nishaɗi. Ina ganin Nishaɗi is my favorite. But idan zan yi adalci, ya kamata in ce I Love You ce favorite. Despite that honestly ta karɓu a duniya, amma ni gaskiya ba ita ce favorite ɗina ba.
Nishaɗi.
Nishaɗi ce favorite ɗina. Ina ganin ki zuci ta fara nishaɗi.
Na san ta.
Ka san waƙan?
Wacce kai da budurwar.
Matsa kusa, matsa kusa, matsa kusa.
Wacce kai da budurwar.
Budurwata? Wace ce?
Mun gode.
Wace ce budurwanta? A'a, wace ce budurwanta?
A shi kenan.
Najamu?
A'a, ban fa ce wani abu ba.
To ita ce dai a cikin waƙan. Kuma Najamu ba budurwata ba ce.
Ita ma Ok, ba ku yi soyayya ba.
Taɓa soyayya da Najamu.
Ok, to yayi, mun gode.
To ni wa ya gaya maka ma ina soyayya ne? Wa ya gaya mana?
A dama ta yaya za ka yi soyayya a nan?
Ai yarinya ɗaya ce fa muke soyayya yanzu haka.